Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da waraka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin na bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na gudurin gobe alkiyama za ku ji yadda magabata suke yi wa wanda ya yi sakaci har kabbarar harama ta kuɓuce masa baya tare da liman. Tarihi kuma aka ce yanzu haka dai ya nuna cewa ba a taɓa shaida ganin lokaci mawuyaci irin wannan ba. Wani rashin hasken wutar lantarki ya shafe tsawon kwanaki fiye da 10 har ya sanya tattalin arzikin wannan ƙasa ya rankwafa ya fara ruku'i tamkar mai sallah. Oho, kasuwar 'yan kifi da kaji ɗanyu yanzu haka ita ma an ce tana can ta shiga mawuyacin hali sakamakon total blackout na wutar lantarki. Tarkash, tsadar man gyaɗa da man kuli-kuli a yanzu haka ita ma an ce dai ta fara sanya wasu al'umma girka abinci gaya-gaya. Allahu Akbar. Ba a rabu da bukar ba dai aka ce da alama an haifi habu. Masu baburan nan ɗan caji da ke amfani da hasken wutar lantarki, su ma dai an ce matsalar wutar lantarkin ta sa wasu sun fara tura shi. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa da cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla. Masararo kamar kullum bara ma mu yaye labulan shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji yadda magabata suke yi wa wanda ya yi sakaci har kabbarar harama ta kuɓuce masa baya tare da liman. Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano na tafa da ci gaban labarin.
Kabbarar harama ita ce kabbara buɗe sallah wacce ake ɗaga hannu kuma a sauke. Ita wannan kabbara waɗanda sallah take da mahimmanci a gare su su ne suke samunta idan ba wata larura ta taso musu ba. Wannan ce ta sa mai sharhin littafin Jami'u Tirmizi mai suna Tuhfatul Ahwazi ya ce magabata na gari, Allah ya yi musu rahama, sun kasance suna yin jaje na kwana 3 ga wanda kabbara harama ta kubuce masa a cikinsu, kuma su yi jaje na tsawon kwanaki 7 ga wanda sallar jam'i ta wuce shi. Mu sani su fa ba su raba kan mutanensu ba, lokaci guda ake sallah, ta haka ne za su gane wanda za su yi wa jaje. Amma yanzu idan za ka yi wa mutum jaje sai ya ce ai mu ta ƙarfe 1:30 muke. Idan aka yi sallah ta 1:30 za ka yi wa mutum jaje saboda bai samu ba, sai ya ce ai ta ƙarfe 2 nake da dai sauransu. Allah ka ba mu ikon zuwa masallaci a kan lokaci, domin da makara ita tafi alkhairi, da magabata sun fi mu ƙwarewa a makara. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya ba da lada. Masauraro, daga wannan kuma za mu iya cewa dai kunne aka ce ya girmi kaka, domin ko yanzu haka iyaye da su kakannin da magogaggun 'yan takarda a wannan ƙasa masu sanya idanu don ganin abubuwan da kaje su komo sun face su kam dai a iya saninsu tunda hasken wutar lantarki ya zo ƙasa Najeriya ba a taɓa shaida lokaci irin wannan ba. A ce dai an shafe kwanaki ɗaiɗai har fiye da 10 ana zaune cikin duhun duƙununu, ba ga kamfanoni ba, ba ga kuma gidaje ɗaiɗaiku irin na malam talaka ba, ka ta 'yan bulu layin masu iya kuɗinka iya shagalinka. An ce su ma dai sun faɗa cikin wannan yanayi mara daɗi, illa nadiran sai dai masu amfani da wuta mai amfani da hasken rana, wato dai sola a turance. Fatanmu dai wannan hasken wutar lantarki a yi a yi a gyara shi, kar ta kai ga ana kukan targaɗe kuma karaya ta samu. Dangane da hakan ne kuma Taska ta zagaya wasu ɓangarori da ake gudanar da kasuwanci domin dai jin ta ina wannan hasken wutar lantarki ya shafi kasuwancinsu su ma. Farawa da kasuwar 'yan kifi da ke bayan dogon banki a nan jihar Kano, inda waɗannan shugabannin 'yan kasuwa suka shaida wa wakiliyarmu Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi cewa tabbas rashin wannan hasken wutar lantarki su kam ya zo musu bagatatan, gashi ba su tanaji komai ba.
Sakataren kasuwar ta 'yan kifi mai ƙanƙara ya bayyana wa Taska cewa wannan lamarin ya zo musu bagatatan ba zato ba tsammani, hakan ce ta sa kullum wasu daga cikin 'yan kasuwar sai sun zubar da kifi da hannunsu da suka siyo suna ji suna gani, wasu kuma su karyar da shi su siyar a farashin da ba haka suka so ba.
Al'ummarmu da dama mun shiga wani yanayi na firgici na tashin hankali sakamakon wannan rashin wuta, saboda asarar da aka yi tana da yawa ana kan yi ma, sannan saboda abu ne ya zo ba ya zata ba, ba ya tsammanin sa ba. Muna ta tunanin abin bai wuce kwana ɗaya ko biyu ba, aka ɗan yi sake aka bar kayan a cikin kwaldurin, ba ɗau matakin kunna injina ba. To ashe abin ba haka yake ba, abin ya ci ƙarfin kayan, wasu sun rage sun siyar, wasu kuma dole sai zubar ma aka yi ma ya riga ya lalace.
Haka zalika Taska ta jiyo daga bakin Abba Abdullahi Hussaini, wanda shine ciyaman na masu sai da kifi a firiza ta wannan kasuwa, inda ya ce cinikin kifi a wannan lokaci sai masu kwastomomi da yawa, domin kuwa abun ba a cewa komai.
Wani zaki ga ya fito tun safe a wani tausayi ma in kika kalli yanayin yadda yake gudanar da kasuwancin nasa, wasu kuma alhamdulillah da wuya da daɗi ana ɗan taɓawa ko da ba yawa.
Filin namu na Taska bai tsaya iya masu kifi ba, sai da muka garzaya wajen masu sai da kaji ɗanye domin jin halin da suka tsinci kai a dalilin rashin wutar lantarkin.
Allah idan ba mu sai da su ba, kawai dai mu ɗauka dara, kawai mu je mu tafi da su gida, kawai mu je mu a yanka su, kawai tafi da su gida mu kawai iyalinmu ba za su sayu ba, sun riga sun lalace.
To fatan Taska a nan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan duhun duƙununin da aka samu a ciki. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
Allahu Akbar, to sannu Fatima, to ba ga iya 'yan kifi kaɗai wannan al'amari ya tsaya ba, hatta su ma dai Masu sarrafa ƙanƙara a saida ta ga masu kifi da 'yan kaji. Su ma dai sun bayyana wa wakiliyarmu Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja cewa.
Ɗaukewar wutar lantarkin dai ta jawo wasu daga cikin al'umma tafka ɗimbin asara, inda Taska ta garzaya kasuwar sayar da sinadarin ƙanƙara, ta kuma yi katarin tare da shugaban kasuwar Saifullahi Abdullahi, ya kuma ce suna fuskantar ƙalubale saboda da hasken wutar lantarkin suka dogara, gashi kuma ya kusan kwana 10 da ɗaukewa.
A gaskiyar zance, muna fuskantar ƙalubale wanda hatta kai yanzu kusan sana'a ta matse take cak. Dalili, wutar lantarki ita muke amfani a koda yaushe, don mukan yi kankara ta kwana 2 zuwa kwana 3 kafin ta zama kankara. To in babu wuta kin ga ba za ta yi ba, kuma ba zai yi a yi harka da inji ba sakamakon tsadar diesel da abubuwan sarrafa injin. To gaskiya dai muna fuskantar ƙalubale na tsayawar mu cak yanzu. Za su ga gurin ma a bushe kamar kofai, kamar an fi shekara ma ba a sana'a a gurin ba saboda ɗauke wutar lantarki. Fatan mu Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan lamari.
Ya kuma ƙara da cewa a lokacin da wutar take sukan sayar da ƙanƙarar ₦60, inda ya ce a yanzu fa abin ya sauya zane.
Kafin wuta ta lalace muna sayar kankara ₦50, ba ta wuce 50 ko 60. So a yanzu hanyoyin da muke bi, gaskiya mun ga abin ma ba zai yiwu ba, don kaɗan ne daga cikin mu suke da inji, mafi yawa ba mu da injina gaskiya. Masu injina yan kaɗan ne, yan ƙalilan ne. So yanzu in mutum ma ya kunna inji, tunda sai kwana 3 cir yana yi sannan za ta yi ta zama kankara yadda ake so. Saɓanin wutan NEPA da ita kwana 2 kankarar ta bushe, saboda ƙarfin inji bai kai ƙarfin wutar lantarki ba. So a gaskiya in aka kunna inji, saboda tsadar diesel, tana kaiwa har ₦800, wasu ma har 1000 suna siyarwa.
Daga ɓarayin masu siyanta kuwa sun bayyana cewa sai da ƙyar suke samo ta kasancewar babu hasken wutar lantarkin.
Sunana Tajuddin Aminu Baba Ɗan Daidai a Gwammaja, ina sana'ar kankara da ruwa mai sanyi. Ni dai yanzu na tsinci kaina a halin da nake ciki na yanzu. Yau ina tunanin kwanan mu 10 ba mu samu wuta ba. Muna cikin matsaltsalu don sana'ar ma yanzu ba ta yiwuwa gabaki ɗaya.
Sana'ar mu sai da wuta, kuma wannan gaskiya rashin wannan wutar ya haifar mana da matsaloli da yawa, ga asarori da muka yi, ga kuma ba wadatacciyar wuta. Ita kanta ƙanƙarar yanzu ga yanda take, ana tada inji ana samun ta ta kai kusan 500 ma a kula 600, don koyo 600 shida haka yanzu da aka tada inji aka sai da ita.
Wallahi abin dai ba a cewa komai, ƙanƙara yanzu ta zama ɗan sarki. Da mukan siyo 30, biyu 50, wani lokacin ma in muka ba da kuɗi kawai zubo mana suke saboda lamarin, musamman a lokacin nan da sanyi ya fara shigowa. Amma yanzu abin dan yanayin rashin wutan nan mukan sai ƙanƙara 700, 500, wani lokacin 1000. In taƙaice miki har 1500 a wannan ƙadamin mun sai ƙanƙara.
To fatan Taska a nan shine Allah ya sa wa'adin da aka ɗiba na mako 2 ya zama daga shi ba za a ƙara ɗauke ta ba. Fatima Alƙasim Nureni Gwammaja a Taskar Labarai.
Masauraro, ku biyo mu kuma mu jiyo ta bakin masu amfani da baburin nan mai amfani da hasken wutar lantarki, wato dai baburin 'yan gayu mai caji, inda su ma dai a wannan karan aka ce suna can suna ɗanɗana kuɗarsu, domin kuwa in har ba ka da wuta mai amfani da hasken rana, to lallai kam sai dai ko ka ajiye wancan babur ko kuma ka tunkuɗa shi ka kai shi a yi maka caji, kamar da yadda wakiliyarmu Sadiya Gamba Suleiman ta zaga ta jiyo ta bakin waɗansu masu amfani da wannan babur har ma da 'yan cajin waya.
Lamarin dai na ɗaukewar wutar lantarki na ci gaba da sa ɗimbin al'umma shiga cikin wani hali, domin kuwa wannan tsada ta man fetur ya sa al'umma komawa ga mashin mai caji, sai kuma gashi kwatsam ita ma wutar lantarkin ta sa al'umma kaico saboda rashin samun wutar da za su yi cajin baburin nasu da shi, amma wasunsu sun bayyana mana cewa su daman suna da solar da suke caji da shi.
Da sola nake caja shi a gida. Na ji dai wasu sun ce suna kaiwa a fage, amma ni ba na kaiwa gaskiya. Ina da solar take caja shi.
Sai dai kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, wasu sun bayyana wa Taska cewa kullum tararrabi suke in sun fita, kada cajin batirin nasu ya ƙare suna tsaka da tafiya ba su kai inda suke son zuwa ba.
Wannan babur dai na 'yan gayu da alama dai ba baburin talaka ba ne in ka kwatanta su da irin su babur Jancen da Vespa da kuma Lifan, domin shi zaka iya ɗaukan mutane uku kamar yadda ake laftawa Jancen buhun siminti takwas kamar jaki. Tabbas idan aka yi wa wannan babur na 'yan gayu haka, wannan al'amari dai ba iyakacin masu babur mai caji ya tsaya ba, hatta masu wayoyi suna karɓar kasansa a hannu daga wajen masu cajin wayoyi a lunguna, inda suka ce farashin cajin ya canja.
Ina tattala caji na ba kamar da ba. Da a rana sai kai caji sau biyu, sau uku. Yanzu kuwa fa sau ɗaya ma yana maka wahalar samu. Yanzu waya kamar an ka samu ta kai 30% to ka ji daɗi ne. A maimakon da zaka ga ko a 90 kake da kaga an kawo ta zaka je ka saka. Yanzu kuwa fa zaka sha wahala ka je wajen caji ma ka rasa, sai a ce maka waje ya cika, sannan ga farashin da aka ƙara samu na biyan kuɗin caji.
Gaskiya rashin wutar lantarki ya samar mana da tsaiko sosai game da yadda nake tattala caji na. A da wayata idan na ɗauke ta na fara amfani da ita, zan daɗe ina amfani da ita ban ajiye ba, saboda me? Ina sa ran ina da wuta ko da yaushe. Amma yanzu wayana idan na kunna sai dai na kashe, idan zan yi kira ne sai na sake kunnawa, saboda me? Bana so caji na ya ƙare. Gaskiya hakan ya dame mu sosai matuƙa.
To fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala cikin gaggawa. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Tarkash. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Abba ne gwamna na
Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙaramar hukumar Sumaila da zababben shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Faruku Abdu Sumaila ya yi cikin nasara da kwanciyar hankali da lumana. Honorable Faruku Abdu Sumaila na bangajiya da godiya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, 'yan majalisun jiha da na tarayya, kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara. Kazalika godiya ga kafatanin jagororin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Sumaila, daraktocin kamfen da ɗimbin magoya baya bisa gudunmawar da suka bayar wajen tabbatuwar wannan kujera. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya fishe mu kunyar juna. Wannan saƙon bangajiya ne daga zababben shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Faruk Abdu Sumaila, ta hannun shugaban ƙungiyar Takai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum na jiha, Alhaji Baban Naira Beta.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi.
Ina na namu na namu mai amana, gwamnan kanan mu sai Abba.
Al'ummar karamar hukumar Tofa sun yi godiya ga Sarki Allah da ya ba su Honorable Yakubu Ibrahim Adis a matsayin shugaban karamar hukumar Tofa, kuma ya karɓi rantsuwar kama aiki.
I, Yakubu Ibrahim Shu'aibu,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Daraktan mulki da gudanarwa na karamar hukumar Tofa kuma wanda ya riƙon shugabancin karamar hukumar Tofa kafin lokacin zaɓe, Alhaji Nura Yusuf Isa Daneji, yake godiya da ban gajiya ga ɗaukacin al'ummar karamar hukumar Tofa, musamman ma shugabannin sassa da ma'aikata da shugabannin al'umma a sassa daban-daban na karamar hukumar Tofa da jami'an tsaro na civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai na tsaro bisa haɗin kai da goyon baya da suka bashi a lokacin da yake riƙon shugabancin karamar hukumar, kuma aka gudanar da zaɓe lafiya aka gama lafiya a dukkanin mazaɓin karamar hukumar Tofa. Godiya ta musamman ga ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, bisa gudunmawa da ya bayar gagaruma na buɗe sabuwar sakatariyar mulki ta karamar hukumar Tofa. Godiya da jinjina ga jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa kuma kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa gudunmawa da suka bayar aka gudanar da wannan zaɓe lafiya aka gama lafiya. Sabon zababben shugaban karamar hukumar Tofa Honorable Yakubu Ibrahim Adis da mataimakinsa da sakatare da kuma kansulolinsa, Allah ya muku jagora, ya taya ku riko, ya ba ku ikon sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyanku. Wannan sako ne daga daraktan mulki da kuɗi na karamar hukumar Tofa, Nura Yusuf Isa Daneji.
Ina na namu na namu mai amana, gwamnan kanan mu sai Abba.
Tubar kamar dawa. Masu sauraro, tashin farashin goron zabi da man girki yake a wannan jiha ta mu ta Kanon Dabo. Yanzu haka dai an ce ya fara sanya wasu al'umma tunanin anya ba za a koma cin abinci gaya-gaya ba. Wakilar Taska Hajara Attahir Jibrin ta zaga kasuwar Rimi Domin jin musabbabin wannan tsada ta man girki da mashin wai man da ake kawo mana kala nawa ne a wannan jiha.
Mai sauraro, man gyaɗa dai guda uku ne shahararru da aka fi kawo su gida jihar Kano. Akwai man girki mai suna PK wanda ake yin sa da ƙwara, akwai kuma man gyaɗa wanda ake yin sa da gyaɗa, akwai kuma na waken suya wanda ake yin sa da waken suya. Wataƙila hakan ce ta sa zaka iske man kala-kala a gaban masu siyarwa. Wani ma in ka siye shi kafin safiya yayi bacci kamar kasa sai an narka, wani kuma ɗanɗano da kuma ƙamshinsa ya bambanta da juna. Taska ta garzaya kasuwar Rimi ta kuma tattauna da mai riƙon ƙwaryar shugaban kasuwar Alhaji Ashiru, ya kuma yi mana fashin baƙin wannan tsada ta man girki.
Matsalolin da suka ƙara ta'azzara tsadarsa, na farko kin ga ana bari a fita da man kuma ba a bari a shigo da shi. Na biyu kuma akwai ƙarancin wannan wutar, kamar yanzu kin ga babu man gyaɗa gabaki ɗaya, sai ya zama sai wanda ake kawowa daga kamar ɓangaren kudancin ƙasar nan.
Su ma wasu daga cikin masu siye da siyarwa na man sun bayyana wa Taska halin da suke ciki na wannan tsada ta man gyaɗa.
Gaskiya ciniki yayi sanyi yanzu, an fi economy da manja. An ɗan fi cin manja, to shi ma duba da yanayi na rayuwa yanzu manjan shi ma ya zama 1,700 maimakon 1,200 da 300 da 400. To ana dai haɗawa, rayuwa dai gaskiya ba irin ta da bace, shi ma cinikin nasa ya ɗan ja baya, amma an fi cin manja sosai.
Ya tashi yanzu yanzu ne ya tashi, tunda na siya jiya, yau kuma an ƙara masa kuɗi.
To fatan Taska dai wannan tsada Allah ya kai mana maganinta. Hajara Tayar Jibril a Taskar Labarai.
Sanin da ƙoƙari, Allah ka sanyaya mana wannan al'amari. Ta da daidai lokacin da ake fama da waiwai da tsitsitsi da halin rayuwa a wannan ƙasa, tun daga ɓangaren tsadar kayan masarufi ga kuma uwa uba ɗaukewar hasken wutar lantarki. Ita kuwa ƙungiyar nan ta Tarayyar Turai, wato dai EU, an ce dai wai ta jawo wa kanta lahani da kanta sakamakon ƙaƙaba ƙara haraji da ta yi a kan motoci masu aiki da hasken wutar lantarki. Amma faɗan ƙasar China, wakilar Taska Usaina Muhammad Hausawa na tafa da ci gaban wannan labari.
Ƙungiyar Tarayyar Turan, a matsayinta na ƙungiyar tattalin arziki ta shiyya-shiyya mafi girma a duniya, an danganta nasarar da ƙungiyar ta EU ta samu a baya ga yin ciniki cikin 'yanci, sannan kuma za ta dogara da hakan don ƙara samun ci gaba a nan gaba. Ya dace ta saurari muryoyin cikin ƙungiya da ainihin buƙatun kamfanoni, kamar yadda waɗansu suka ce, "Ba ma buƙatar sanya ƙarin haraji, muna buƙatar ƙa'idojin ciniki masu adalci," ba tare da yin la'akari da adawa daga ɓangarori daban-daban ba. Hukumar Gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Turai (EU) ta yanke hukuncin ƙaƙaba ƙarin haraji a kan motoci masu amfani da lantarki ƙirar ƙasar China a jiya Talata. Game da wannan mataki, ɓangaren ƙasar China ya tabbatar da cewa ba zai amince ba kuma ba zai karɓa ba, kuma ya riga ya kai ƙara a ƙarƙashin tsarin sasanta gardama na Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya. Me yasa ƙasar bata amince da kuma karɓa ba? Saboda ayyuka daban-daban na ɓangaren Turai. To Allah shi kyauta. Husaina Abdurrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To sannu Usaina da ƙoƙari. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, har ila yau muna ƙara tunasar da masu bibiyar shirin Taskar Labarai cewa za ku iya bibiyar mu a shafin nan namu na Radio Kano Facebook ko kuma a shafin nan ɗan zamani wato @RadioKano YouTube domin sauraron dukkanin shirye-shiryen Taska ko da baka ji ta a wannan lokaci ba. Haka kuma za ku iya kama mu kai tsaye akan shafin nan namu na www.radiokano.com. To masu sauraro, duka-duka kuma da haka ne muka buga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe da Luwan Idris Malika Garu su ne jami'an da kan sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Manjabar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗabar ku lafiya.